Mini tun ranar Alhamis ɗin, sai ga gwamna ya kire mu meeting ranar Juma'a. To daga cikin waɗannan halarci meeting ɗin sun yi magana wadda ni ga fahimta ta suna referring da wannan ƙasar nawa kai kai ce, ba a fito ga fili ba, amma an yi magana domin akwai waɗanda na ce ban iya faɗa muku ko cikin malamai ko cikin jami'an tsaro. Wasu dai cikin meeting ɗin sun yi magana cewa malamai su sani ana sauraren su, don haka su rinka magana mai sauƙi. To sai da ji kamar an daka min ma shiga kan zuciya. Da haka sai ni ɗaga hannu, gwamna ya ce ga Bello ya bacen na son magana, an ka bani dama, sai ni miƙe. Nin miƙe, duk abin da a cikin ƙasar ɗin nan, billahi al'azim, sai da nin maimaita shi gaba gare su. Kuma ni ƙara ma da wasu waɗanda ban haɗi ba cikin ƙasar ɗin. Ni ce mu matsayinmu kenan, kuma muna bisa gare ta, kuma a kanta muke son mu haɗu da Allah. Cewa duk wanda ya kashe, wanda duk ya zagi manzon Allah, a kashe shi. Wannan ita ce matsayarmu, kuma har gobe, kuma har mu mutu, haka muke son mu haɗu da Allah. Duk wanda ya zagi manzon Allah, in dai muna da shaida ta tabbata, mu a kashe shi. Kuma ni ga fahimta ta, ba sai an kai mu hukuma ba. Ba sai an kai mu hukuma ba, a kashe shi. Nin maimaita don Husan ba wai gudun cewa a ce mun faɗi haka nan ba. Nin sake maimaitawa gaban su jami'an tsaro, gaban kowa. An ka dai maganganu. Bayan an ƙare, mun ka ba da shawara, malamai gaba ɗaya sun ka ba da shawara cewa to suna ba da shawara tun da dai duk abubuwan da na faru yarinyar na ita ya tsokana.